Salima! Zo. Je cikin gida ki ɗauko boti, ki je rafi ki ɗebo min ruwa in ɗan watsa.
Bismillah, bismillah. Mata, ina zuwa haka?
Zan tai rafi ba.
Ina?
Rafi in
A to mu je na raka ki.
A'a, kuma
A'a, ki mu je mana in raka ki. Mene ne wannan? Baiwar Allah, sai dai mun ɗau lokaci muna ta kun bar da baki sunan ki ba.
Malam, me kake tambayar suna?
Wallahi ba kuma kawai sai lafiya, ba matsala, tambayar ki kawai ne.
Ba Allah, sunana Salima.
Allah sarki.
Malam, kike?
Ba komai nake da ba, sai dai sunan mu na ga ya so ya zama iri ɗaya wallahi. To Allah, suna na Salim.
Sarki, suna ɗaya.
Allah sarki, mu je dai na raka ki ki ɗebo ruwa gara na tsishe ki ko?
Yaran da an aike ta wai ina na ta taita zama ta daga ɗaya zuwa rafi da ta yi ta ɗebo ruwa, amma har yanzu.
Abba nan.
To. Wai mi eh sheki wai?
Na je bakin rafi na ci da tare.
To shiga gida ki kai min ta nan ta yi.
Da ke, da ke zan soyayya.
Da kai, Ni sai da kai,
Ni ma sai da ke,
ni ma sai da kai.
Da ke,
Da kai,
da ke zan yi soyayya. Cikin mata na garin nan ke zan ba alkawari na.
Da kai, da kai zan yi soyayya.
Da ke,
Cikin gayu na garin nan kai zan ba.
Salim, Salim. Faruwa ka ne ka tunan kayan tagumi ke?
A kai dai abokina bari.
A'a, in bari. Babu abin da ka damun ka wanda ba ka faɗa min.
Kai dai abokina, na daraso ɗaya ne wallahi.
Me ke faruwa to?
Jiya abokina na dawo daga gona, na haɗu na ci karo da wata yarinya nan bayan gida za ta ji rafi ta ɗebi ruwa. Gaskiya yarinyar nan ba a ƙauyen nan take ba.
To me ye sunanta?
Ta gaya min sunanta, ta ce min sunanta Salima.
Ya gidan Malam Tanko, ai a garin nan ba wanda bai santa ba. Abokina sha kurmin ka, komai ya zo ƙarshe ai.
Ashe abokina, ka ce ka santa?
Na santa ƙwarai ko.
To ya aka yi ba santa ba?
Saboda gaskiya baka yawan shigowa cikin gari, kaga aikin daji ya muku yawa. Shi yasa, amma ni zan kai ka har gidansu.
Ashe?
Ƙwarai ko.
Wallahi abokina rashin na gaji da kai wallahi.
Ba gani ko duk abin da ya dame ka dole in nuna damuwa ta haɗin sai.
Wallahi dama dama.
Kai ga sai mu samu yaro mu sai shi sallama.
To ya bani ka kai dai haka da abin da kake yi. Na ya abokina kana
Kai, to Allah zuwa. To Allah ta yana gidan Malam Tanko ana kiran sai ka ja. Inda ma'aikata da Allah sai ya biya tana yi. Aha, to da Allah mun gode shi da abin da hankuri ka ja. Ka sai ko sai mun gode.
Eh, kai abokina dai to.
Kai ga ne ko. Ina na.
Lafiya lau wallahi.
Salim, ga Salima, da yanzu ni dai aiki na ya cika. Na haɗa kan sa
Na gode abokina.
Sai an jima zan koma rafi.
In ce sare.
Wallahi Maryam, bayan na je gida shekarun jiya ko, wallahi abin nan ya kama damuna, wani abu na jina ɗan yi min yawo a rayuwata, sai na kasa zauna, na koma gefe ina tunani. Sai can wallahi na ga abokina Jafar ya zo. Na ɗan gaya mai abin da ke, to shine ce mu zo nan gidanku. To kuma ga mun zo, ina son in faɗa miki, wallahi Maryam, ina ganin na kama son ki.
Ni ma haka Sagir na kama da Sagir
So ki ce faɗa ta zo daidai da samu kenan.
Waƙa ta dai zo da samu, amma ba shi wani in tar da kai in ce ina son.
Bas. Dan misa kuma?
Don saboda bayi na ina matsayin mace in ta in ce kuma gashi.
Eh, to ke ga gaskiya, amma ya kamata ki san cewa shi so inda shiga fa ba ruwan shi da kala kake ko kuma a'a, ko ya kamata shi ko shiga yake.
To son ka ni ya ratsa zuciya.
To shiga dai kina suna ina son ki, sannan ba mu daɗe da haɗuwa ba. Shina da kyau a ce mun ƙara tsaya mun fahimci juna tsakanina da ke, saboda bai yiwuwa a ce da fara ƙulla alaƙa ce abun ga. Amma kinga idan kinga yanzu ni kila ko babanki ban sani ba haka. Ya kamata ki kai ni wajen shi in ɗan gabatar da kaina a wajen shi ko?
Zan kai ka inda Abba na sani. Amma sai an jima.
Sai
Sai an jima.
ke ya bai da matsala, bari mu zan wuce gida yanzu, in an jima zan dawo in Allah ya yarda. Sai ki kai ni wajen shi in girma ya dawo gida.
Ba komai, na gode.
Sai an jima. Ke ce in dawo lafiya ko gashi na dawo lafiya.
Salima, ni ka yi wanga lafiya kalau.
Ina ni baba?
Shige gida, an ce miki shige gida. Tun uban wa hake da na same ka tare da ƴata bakin garkata?
Ni ɗan Malam Ahmad ne nan.
To daga yau sai yau kan na sake ganin ka bakin garkata tare da ƴata. Tashi ka ɓace min daga nan. Halima, Halima.
Na Abba.
Daga yau sai yau na gaya miki kan na ƙara ganin ki da wancan yaron da na gani. Kin ji ko? Kin ji ko? Tashi ba ni wuri.
So, kalmar da take da daɗi ko a bakin maƙiya, kalmar da take mai da ƙarya zuwa gaskiya, kalmar da ta sa aka fara yin kisa a duniya. Shi ne kalmar da ta sa Fir'auna ya kunce rawaninsa saboda Asiya. Da wannan kalmar Annabi Adam ya soma farin gani akan Nana Hawwa'u. Kuma shi ne wanda ya canza Zulaihat har ta manta ita matar aure ce, don ta yi alfasha da Annabi Yusuf.